Ba na buƙatar rubutunka.
Ina gidan Malam
Ai ni rubutu kullum ni nake yin sha.
Ina gidan Malam Garba.
Ba irin naka ba.
Gidan Malam Garba mai Eh.
Botikin? To Allah ya Dan Allah ka yi aure.
Can nace aje. Ban dashe ce fa.
Dan Allah ka yi aure.
A'a, an An Allah ya In Allah ya Insha Allah.
Ka taimaka wa kanka ka yi aure. Allah ya sauka. Allah ya shirya ka.
Allah, ni yanzu zan fita. Duk wanda ya kawo sako sai ki ajiye min da Allah, ko ki yi min waya in ya so sai ki san yadda dai za a yi.
Da Allah ka dawo mana da doya da kwai. Dan ma da hali a haɗa mana da nama. Kaza, Yahuza suya nake so na ci.
Yanzu duk abincin da yake gidan nan sai na siyo doya da kwai, ga mu da doyar ga kwan a aji, amma sai na yo dakon doya da kwai daga kasuwa.
Ban yi niyyar yin girkin ba ne. Ban yi niyya ba kuma da gajiya. Da gajiya. Mun ci shinkafan nan, mun ci, mun ci, mun ci, mun ci, ta ishe mu. Haba.
To. Ba komai, ya na iya. Zan siyo miki. Yawwa. Ina so in gaya miki wata magana tun jiya. Ai na kai kuɗi.
Banki?
A kuɗin aure.
Kuɗin aure fa kace? Ka tsaya mai gida mana mai magana. Ka zo ka same ni ai.
Yau. Kina ji na? Ko ta kai. Kin ga, to kin san dalilin da yasa na ce daman mu shiga ɗaki in gwada miki?
Haka ne, ai na gani da ido na ma. Ai na riga na gama ganin komai a gabana.
To in dai har rai za a ɗauka, to fa akwai wahala cikin sa.
Haka ne ka, ai na
Domin in kika yi misali da sauro zai ciji mutum, kuma mutumin yana so ya kashe shi. Aikin ga sai haka.
Dan ma za ka ji.
Kai ka ji zafi amma ka kashe sauro.
Haka ne.
To shi sa na nuna miki, na ce miki to zo mu ga wata mage nan na kamo na ɗaure saboda in tabbatar miki.
Ai kan na ga mai kankan gabana.
Kin ga tana sha da rai halinta ko?
Na gani ka.
To ki yi ƙoƙari ki sa wa mijinki wannan a ruwa ko a kunu ko a abinci. Idan ya ci, yana ci take yanke ne.
Da wata ta shigo ƙaran a kashe shi kowa ya rasa. Ai idan ta so hau kan dukiyan in ci gado.
Ala ko?
Haka kawai nake so.
To karɓi wannan cikin malaman ki sai ki duba wanda kike ganin yayi miki.
Ai da ma kai ne.
To ai mukin san zuciya kar a ce wai da ni ko? Yawwa.
Ai ni dai da wata ta shigo in ƙara kowa ya rasa Ƙara kowa ya rasa.
To Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Da wani abu nake duba.
A ba komai, haba kakki damu. Kakki damu.
To malam.
Ai wannan ai ni da ke mun zama ɗaya.
To malam, na gode, godiya nake.
Ha ha haba.
Kace da kunu ko da ruwa ko?
Ko kunu.
To ai ni gaskiya kan da wata ta shigo ƙara ni dai ya tafi kowa ya huta.
In ya In ya tafi.
Kowa ya rasa. Kaga ni ne zan hawa kan gadon nasa.
Yanzu ba zan fara cewa ina son ki ba saboda takaba.
Kowa ya rasa. Ai ko yanzu ma za ka iya ka faɗi kana ai me laifin sa ciki.
Ko? Kafin ya mutu?
A to me laifin sa, ai kamar an gama.
To shikenan. To za a ji sako kya ji waya.
To ba matsala. Yau sai mun waya.
Eh, duk abin da ake ciki kafin ki zo ki sanar da ni ma za a sanar da ni.
To ba matsala insha Allah.
Eh, eh ba matsala.
Yawa malam, godiya
Eh, to madalla. Eh, munafikin Allah ta'ala ka buɗe ido sai kallo kake.
Rufe idonka sha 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 da wani kahon ka a kan hanci. Eh.
Ka ƙarya fa nake wallahi, ba wani aljani. Kai wallahi ba wani aljani. Ah. Wai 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 kaka.
To magana ta gaskiya, baki taɓa faɗan magana ta dugun zamani gaskiyar lamari irin wannan ba. Yaushe za ki zo da wannan maganar? Ina kallon ki mai hankali. Akwai wani abu da mutum zai maka ne?
Babu.
To wani malami ne ya sai maka abin da Allah zai ma?
Babu shi.
To don haka tsaya iya matsayin da Allah ya ajiye ka. Wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuh. To akan me zaka je gurin wani ka ga ma buƙatar ka? To kar a koma, kar a soma.
Ba da nisa zan je ba, wajen nan Malam Idi ne. Gani ne mata na ta tururuwa a wajensa, na san kuma mai wa a dace.
Waye Malam Idi?
Nan Malam Idi maƙocinmu.
Wannan malamin?
Eh.
Wannan shashashan kenan.
Shi fa.
Gaskiya kuma mata sai a hankali. Yanzu ke wannan malamin da ake ta surutunsa da maganganu. Wannan mutumin da kika gani Kowa da kika gani ya san halin da wannan mutumin yake ciki. Wallahi da abin da yake an sani. Illa iyaka kawai dubu ce bata cika ba. Jama'a suka ƙyale shi. Amma hatsabibin mutum ne wannan. Dan haka kar a soma, kar a fara, kar a yi. In kuma an soma a bari.
Ba ma je ba.
To a bari.
Je ma shawarar ka.
To a bari. Ba ni da buƙata. Ba ni da buƙata, ki dogara da Allah, Allah zai miki. Ke kai ki ga ina ta yawan yi miki zancenta. Ba damuwa ne da sai lalle lalle wai na aure da ita ta kowane hali ba. Addu'ar da nake mata da ke wace ke mata ya isa.
To shikenan, Allah ya kawo.
Ba yi buƙata ta ta kowane hali ko ta ko ina ba. Ba buƙata ta ba kenan. Da haka wannan magana ki ajiye shi guri guda. Wallahi haƙƙi shirwa ta kama ni.
Kai. Wannan magana kar ta bata maka rai ma.
Ni wannan maganganun ajiye su guri guda. Komai da katar da shi sai na dawo.
Sai ka dawo.
Saboda yanayi. Kin ga mutumin da zai tafiya ai wasu maganganu ka tafi da wani abu a rai kuma ya zama yana ɓata rai.
Babu ma. Buri na dai Allah ya dawo min da kai lafiya.
Za mun aminto, kin gane ko?
Eh.
A kula. A kula da Hadiza. Duk da dai na ga kina iya ƙoƙarin ki.
Allah ya Insha Allah.
Ba ni da abin da zan ce da ke, ni na san kina ɗaukar ta kamar ƴarki da kika haifa a cikin ki.
To ai ɗana kowa ne.
To dan haka a kula.
Ɗana kowa ne.
Ya budurwa sai an kula.
Gaskiya.
Yawwa. Wannan tafiya da zan yi ba za ta wuce sati 2 ko sati 3.
Dama a samu yadda ake son Allah ya yarda.
Wato in Allah ya yarda kuma da abin da kika farfada da abin da kika ce ɗin nan a su duk za su so Kake damu, a kula da kajin can.
Ai na san ka akwai ƙoƙari. To shikenan.
A kula.
Allah ya yarda zan
Kuma gida a kar a rinka bar mun gidan nan a buɗe fa. Yawwa. Sai na dawo.
To Allah ya dawo.
Ko za ki dan taka mu? A yi zaman ki, yi zaman ki ma, yi zaman ki ma.
Bari dai an taka ma.
Wato kina jina? Ki yi haƙuri. Na shafa'a sosai dan ban gama haɗa layan nan ba. Amma jiya kwana na a tsaye da kika ganna a tsaye ɗin nan, ina ta zabga miki addu'a. Dan yanzu haka ƙafafuna kumbura suke sun tum. Eh, a ƙara haƙuri.
Ai ni matsalan ko malam abin da yake damuna. Kullum shi ba shi da aiki sai da zancen auren nan, zancen auren nan, zancen auren nan kullum.
Wannan wace jarababbiyar yarinya ce ne haka? Iye? Ita ba ta jin warin jabar mu a jikinsa ne? To ka bari, ki bari, ni na san yadda zan yi. Mayun aljanu zan tura mata, ina da mayu a nan sama. In tura mata su lokacin da shi ya je shi ina warin jaba, ita kuma tana cizon sa, mu ga yadda za a daidaita.
Ina za a zauna kuwa? Ai wannan aikin shi ya fi dacewa a yi.
Yanzu abin da za mu yi da ke, kina jina? Ƙoƙari za a yi wannan ɗan abubuwan da muka yi da wannan 'yar ƙasar da na ɗiba, ai duk ta saƙon takon ƙafarsa ne inda yake tafiya hanyar gidansu.
Allah malam.
Ƙwarai kuwa, ai ina wannan zanen ina ganin sa lokacin da yake tafiya nake ɗiban takun ƙafarsa.
Tab aiki sai ku.
Wannan harka da za a yi, ina ga wannan sai an kama ruwa da shi. An gama, in kika kama ruwa da wannan an gama.
Kama ruwa kuma.
Ƙwarai kuwa.
To.
Eh, in aka ɗan kama ruwa da wannan, ai an gama, ƙarshen zance kenan. Eh.
Yanzu zan tafi da shi gida kenan.
Yauwa, a gida zaki. Kin ji ko? Amma matsalar duk abin da baka da ilimin sa to kai jahili ne. Dan aka zuba ruwa a wannan kika kama ruwa da shi, to muddin kika kama ruwa, to wannan magana ta ƙare. Ba za a kuma yin ta ba. Kin ji ko? Hallam ya halaku ta halaka kenan maganar. To amma matsalar yadda ake kama ruwan ne ya kamata a nuna miki. Eh.
To ba matsala.
Sai ki shigo ɗaki ki biyo ki zo in nuna miki yadda ake kama ruwan. Idan kika je kika yi ba daidai ba, to aikin ba zai yi daidai ba.
Kama ruwan daban ne ke.
Daban ne. Kin ji mu da yarinya. Ah, Zan ɗora ki akan turbar da ba ta kulliya gobe ne?
Ai ba za ka.
Eh.
Ba za ka yi ba.
To, in ba na wannan kuma dai lamari ba sai dai ki haƙuri ba tunda kika shigo?
Haka.
Ai sai haƙuri. Eh, irin ki nawa ne wanda suka yi suka gama har ƙarshen su, wasu ma ba su ci riba ba. To saboda haka karki damu, ke riba za ta zo miki lokacin da kike buƙata.
Ai ko ba zan yi wasa ba, malam.
To ita duniyar gaba ɗaya kanta inda za a haƙuri ma shekara 25 na jin daɗin ta duk kuɗin da kai.
Allah.
Ah, to in kai kana shekara 40 kai kuɗi, kai shekara 25 ka tafi 65. Ina jin daɗi a ɗan shekara 65? Babu. Ah, to daga nan kuma sai da ƙarasa babu gishiri babu manda a baki. Wato ashe ke makociya ta ce ma ni ban sani ba, ga baki ga hanci.
Wallahi kuwa.
A'a, wannan ai aiki ne na gida aka yi wani nesa ma can. Ballantana makoci. To babu komai. To yanzu abin da za a yi. Ita wannan yarinya ce ko?
Eh, ita ce.
To ke dan dafa mana.
Ki bismillah, ki bismillah ki zaɓa.
Bismillah.
Yawa. Eh. Wai. Me ke gani ana?
Zane na gani, malam.
Ai da man zanen zaki gani, ba abin da zaki iya ganewa sai zanen. To wannan zanen abin da yake cewa wannan yarinya tana da babbar matsala.
To.
Kuma matsalarta ba karama ba ce. Saboda haka abin da za a yi, ni da kaina sai na tashi tsaye.
To.
Don sai an samu likkafani na yi rawani da shi, na yi aikin dare. Ehe, bakin aljani ne ya auri wannan yarinya.
Abin babba ne.
Ba na wasa ba. To wannan shi ne. Kuma wannan abu ba matsala ba ne. Abinda muke so ki yi guda ɗaya shine akwai habu-habu turare za a samu shi da kulɓa kulaɓo.
To kuɗin zan kawo kenan.
A'a, wai da sai mu tura ki ma nan kasuwar Kurmi akwai wani kanti, idan aka ɗan rubuta miki a rubuce sai ki je sai su baki.
Ni ko nawa ne in har buƙata ta za ta biya shikenan. Tunda kaga mahaifinta baya na ba dama in fita.
Ba matsala, ba matsala. To aikin kala biyu ne in aka samu wannan turaren. Ita wannan yarinya za a yi mata aiki cikin dare, tsakar dare. Tunda shi mahaifinta baya nan, abin da ya kamata a yi sai a faɗa min lokacin da zan je gidan mata. Sai dai tsoro na ɗai kake kuma ki firgita.
Ni buri na kawai ta samu miji kafin mahaifinta ya dawo ya tara an gama komai.
In dai maganar aure ne na wannan yarinya an gama. Ga buƙata ba ta biya ba.
Eh.
To ita ce bata zo gidan nan ta kwana ba. Amma To tana Kwana a nan gidan za a cire mata makirai.
ni zan rako ta har hanya. sai na ga ta shigo. Eh. Zan turo ta da kuɗin.
Ehe, duk makarantar sai
Zuwa ya zama dole. Zama da yarinya haka ba miji ai matsala ne.
Yawwa.
Matsala ne.
A dai mata huɗu ba a ce mata kar ta ji tsoro. Duk abin da ta gani.
Ai ba wani tsoro.
Yawwa.
Buri na mahaifinta ya dawo ya tara an gama komai shi ma zai ji daɗi.
Kuma shi fa aljani shaidani ne.
Eh.
Yakan shiga kamar siffar mutum.
Eh.
Yanzu kamar ba ni ba?
Eh.
Ko? To aljani zai iya zama kamar ni ya zo mata.
Tabbas.
Ehe. To shine matsalar da ake Eh.
Kina dai ji ko?
To ko da ta ga aljani kamar ni, kar ta damu, aljani ne.
Eh. To shi
Eh, zuwa na yi zance ne da shi zai je ba ta haƙuri.
To shi ke.
Eh, to madalla.
Za ta zo, zan turo ta.
Lafiya, Allah ya tsare.
Mun gode.
Na gode.
Malama Rabi, ga ƙanwarki nan ta zo. Allah a riƙe ta hannu bibbiyu, a riƙe ta amana. Da ke da ita da amana Allah ya bani. Da Allah a taya ni ki riƙe ta, kin ga 'yar uwarki ce. Ni na yi bari na bari tsakaninki da ita. Da Allah kan in ji wani abu. Kin ji ko? Uwar gida ran gida.
Zancen rikewa hannu bibbiyu, kai ya kamata ka riƙe ta da hannu bibbiyu, don ni nauyinta baya kaina. Kuma da kake zancen in riƙe ta amana, wai ita kanwata ce. Yarinya ka ɗauko min mata mace gode gode da ita, ka zo ka ce wata kanwata da haƙori 36 a baki, ki ce "Oh, kana cewa."
Rabi, karki haka. Ke fa babba ce. Hmm? Ai in kika yi haka, ba ki min adalci ba. Ban tauye ki da komai a gidan nan ba. Ba abin da ba ni miki. Hmm?
Kuma ko a harkar bikin nan ba abin da ban miki ba.
Cikin ka kai ka ji zaka iya. Kai ka ji zaka iya har ka ɗauko ta. Sannan kwanciyar hankali a gidan nan daga yau ka daina samu, tunda dai har ka ɗauko ta ka kawo ta a gidan nan. Baka ga abin da nake maka ba.
Kanwar ki ce ma.
To, ni dai mai gida ka kwantar da hankalinka. Insha Allah zan yi amfani da duk nasihohin da ka mun, kuma zan yi ƙoƙari in riƙe ta a matsayin anti ta hannu biyu. In Allah da za mu zauna lafiya. Allah dai ya ba mu zaman lafiya. Kuma dan Allah a yi haƙuri. A yi ta haƙuri.
Kin ga wannan kalamin da ta yi ya yi daɗi, ke ma ya kamata ki faranta min rai.
Ba wani faranta muku da zai. Kaga idan kun gama kulle kullen ku da munafurce munafurcen ki da ganin idanuwan nan naki.
Uwar gida.
Kaga bakin da zan yi yayya.
Isa ki haka. Akwai girman ki.
Ni zan shiga. In kun gama kwa rufe mu.
Zafin kishi ne kake da.
Ba komai mai gida.
Dan tsabar munafurci mai gidanmu ya siyo nama ki cinye ke kadai. To da kika cikin filiki ba kin ganki fa kalle ki.
Kai inna lillahi, dan adam, dan adam. Ya kamata Anti Rabi ki riƙa jin tsoron Allah mana. Naman nan fa shine wanda aka shigo da shi jiya. Kuma tare da ke aka zauna aka ci naman nan. Hasali ma ke aka bari akan takardar naman nan. Kika zauna kika karasa shi, kuma da kika karasa kika bar takardar nan. Yanzu kin ga takarda sai ki ce wai ya kawo min nama na ci ni kadai.
Eh, kin cinye. Ni ba wani nama da na ci.
Habba.
Ba wani nama da na ci.
Ya kamata ki riƙa
Ki min shiru da Allah. Ki min shiru. Rainin hankali. Wallahi ki shiga taitayinki, ki shiga hankalinki da ni, ki shiga hankalinki da ni, ƙyale ki nake, kin ji ko? Ki shiga.
A'a, a'a. A'a. Me ya faru ne? Uwar gida? Me yake faruwa ne a gidan nan?
Ta faɗa maka munafukar, ta faɗa maka.
Me yake faruwa ne?
Ta faɗa maka.
Wai fa naman da ka kawo jiya fa. Tare da ita fa aka zauna aka ci naman nan. Amma ta bi takarda a kai wai ka so min nama na ci ni kaɗai.
Yanzu Rabi akan nama kike wannan kike dukan ƴan uwarki a gidan nan. Duk abin da nake miki ba
An da ke ta. An da ke ta, an da ke ta, kai abin da za ka yi. Ai kai ne babban munafiki.
Eh? A kasuwa ban huta ba, a gida ban huta ba, ina kasuwa gaba na ya rinka faɗuwa. Ha ba Rabi, wani irin abu kike yi ne?
Kai ne babban munafikin ai. Tunda ka ɗauko ta ka kawo ta. Ga ta nan kullun sai ci ba jiki ba ƙiba.
Kin ga ni tun da dai abin haka ne, yanzu me yake so a yi?
Duk abin da kaga ya dace, duk abin da kaga ya dace kai.
Eh?
Duk abin da kaga ya dace ce
Abin da na dace in to ki tattara ina ki na sake ki a gidan nan. Ba zan iya da ke ba. Ba zan iya da ke ba.
Aikin banza aikin.
Eh, ki je na ji ba komai, ba zan iya da ke ba.
Haba mai gida.
Ki yi haƙuri.
Wannan irin ɗanyen hukunci haka?
Banni da ita. Ban da ita.
Ya kamata ka riƙa yin haƙuri.
Ai duk mutumin da ba zai zauna lafiya a gidan nan ba, to ni ba abin nan, amma ni akan dai ta zo, akan ta taba ki, gwara ta tafi gidansu.
To Allah dai ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Ba.
Salamu alaikum. Akaramakallahu. Akaramakallahu, salamu alaikum.
Kai baki muka yi. Yarinya.
Na'am.
Ke ce da hantsi haka?
Eh.
To, ki haƙuri na ɗan rinsa. Kin san ba faɗa da malam ba, tsakar dare kan tsoro. Kin san mu da daddare ba ma bacci. Muna nan muna ta neman wa mutanen da suka samu aiki muna musu aikin su. Kin fahimta? Yawwa. To amma ya aka yi ta kika zo da rana?
Ai cewa ta yi gwara da yanzu da wuri don in koma da wuri.
Eh, ta yi daidai. Zuwan ki yayi daidai. Kuma ke ma kin yi daidai. Kin ji ko? Abin da za a yi, ki shiga daga cikin ɗaki. Akwai alluna suna nan a jejjere. Akwai na fararen aljanu, akwai irin naku na masu baƙin aljani, akwai masu kala-kala, akwai mai hawainiyar aljani ma, wanda shi rikida yake kowane irin kala ma ya zama don aljanin kowane ne shi sai ya bar jikin mace. Ki je ki duba, idan baki gane Allan baki kira ni zan zo. Eh, akwai alluna suna nan. Shiga daga ciki. Akwai alluna. Sai ki ɗauki ɗaya ki wanki wanki. In ko baki gane ban shigo nuna miki. Eh. Kai, ba za ma ki gane ba. Bari in shigo. Saboda lamarin na ku matan nan akwai gidadanci a cikin lamarin. Bari in zo nuna miki daki allan, kar ki je ki wanke na mai bakin aljani. Wanke daki na mai bakin aljanin ko haka. Wai Allah na. To. Kin sa sakata gidan ne?
Salamu alaikum. Salamu alaikum malam. Salamu alaikum.
Eh, dakata. A ke ce?
Malam, ni ce.
Ya aka yi?
Malam, mijina ne ya sake ni saki uku. Malam, ina son mijina, yana kyautata min. Malam, ka taimaka mu.
To da ke kina son mijin naki yana son ki, amma kika zo kika ce a hana shi rawar gaban hantsi shi?
Malam, kishi ya ce ba na so, ka sani malam, ka taimaka mu.
Wani baƙin aljani nake yaƙi da shi, ya ɗebo makamai, na ɗebo makamai. Yanzu na kai shi iya taga ya ɗaya. Ya sa kansa kenan zai fita, kika yi sallama. Ki yi haƙuri ki je kya dawo, kar aljanin nan ya dawo.
Malam, ka taimaka mu malam, ba abin da zaka iya min yanzu.
Ki haƙuri ki je ki dawo. I sauri ki sa min sakata ma, saboda na ai na ɗauka ai akwai sakata, saboda shi aljanin in ya ga ƙofa buɗe in ya fita ta wundan sai ya shigo ta ƙofa. To so nake ina fita ta wundan ni kuma in rufe wundan, dama ƙofar gida a rufe take. A'a. To wannan matsalar ki ce ba ta ba. Ya saki ki ta min duk ya haƙuri ga nan.
Wai kin binciki yarinyar nan ko kin ga yadda fuskarta take?
To, ni dai kwana biyu na ga kawai dai tana ɗan zazzaɓi, na da ci ko irin malaria nan ne na zamani.
Malaria? Baki ma kula da fuskarta ba kenan.
Ni dai ban ga komai ba.
Me yake damun ki?
Baba. Tun da dai muka je.
Bashi na tambaye ta.
Gaya min, kin ji Hadiza?
Tun da dai muka je.
Bashi na tambaye ta.
Ke, ki fa saurara min fa. Na rantse da Allah ranki zai ɓaci. Hadiza, yi min bayani.
To na ga ka ne mata ne kamar da tsawa.
Tunda kuka je ina?
Tun da muka je wajen Malam Idi.
Waye Malam Idi?
Shi ne ya ce in je in kwana.
Kika je kika kwana? To me ya faru? Me ya faru?
Ka bi ta a hankali mana.
Kin ga na rantse da Allah ranki zai ɓaci yanzu. Za ki Me yake faruwa ga yamu?
Dan Allah ka bi ta a hankali. Wannan tsawa haka?
Yaushe rabonki da al'ada?
Wata 3.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusuf alaihi shikenan. Kin cuce ni.
Ya cuce
Kin cuce ni. Kin cuce ni. Ai babu zancen ya cuce mu. Ke kika cuce ni.
Kai fa kake takura yarinyar nan ta fito da miji.
Da nace da ke ta fito da miji.
Da miji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce da ke ki tura ta ta kwana wani guri? Allah ya isa tsakanina da ke. Da kin bi umarnina da na kafa miki kafin in tafi. Inna lillahi wa inna. Hadiza, wata 3 rabonki da jini.
Kai ka yi haƙuri. Ya riga ya cuce mu, ba yanda za mu yi da shi.
Yi haƙuri ko? Ai amma haƙuri shi ne kan gaba, na haƙura. Amma iya duk abin da zan yi daidai gwargwado na yi, kuma Allah ya gani ban zalunce ki ba. Kuma wannan yarinya na bar miki ita kamar yake. Ganin ma hakan ne ya sa ban damu ko tunawa da wani abu ba. Ashe na yi kuskure. Na yi kuskure.
Ba haka bane. Ba haka bane.
Hadiza, shiga ciki.
Shiga ciki kin ji.
Ki ciki.
Sai kuma mu bi abin Mu bi abin nan.
Ƙarshen magana. Ki saurara min. Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke. Daga ƙarshe na sake ki.
Mana ai haka. Ai haka.
Ki tafi gida.
Amma ka je can za ka yi bayani.
Allah gafarta malam. Me ya faru?
To makiri.
Na'am Alhaji.
Munafiki.
Na'am.
Annamimi.
Ni.
Mugu azalimi. Ai kai idan ma ka mutu bayan ɗauri har da duka.
Allah gafarta malam, bakin ka yake furtawa malami irin wannan kalma?
Kai ba malami ba ne.
Kad dai ka zagi malamai.
Kai dai baka cikin su.
Kar kuma ka bata malamai.
Waye malamin?
Ni.
Allah ya kiyaye. Wallahi kuskure maka ba ƙarami ba barin ka a cikin unguwan nan. Tun da an yi maganin ka.
To wallahi Allah, alhajin Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Ka bar ka ji tsoron Allah. Za a tafi da ustaz malami kamar ni.
Gare da kace ustaz.
Ɗabutai.
Gare da kace ustaz, ba malami ba ne kai.
Kai.
Shige mu je.
Za ka wuce mu tafi a can ko sai na buga ma an
Bari ka ji, bari ka ji, alayyar labai. Ba fa laifi na ba ne.
Ba an kwa.
Ba laifin wannan yarinya ba ne abin da ya faru.
Ti sama da
Laifin sa ne. Laifin ka ne da ka bar yarinya gundume miya irin wannan ba kai mata aure ba.
Idan mun je ka ga
Muna ganin darajar ka, wuce mu tafi.
Ɗabutai, ɗabutai, za ku tafi da ni ɗabutu.
Kuma masu. Shige mu je kima.